Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mutane karamar hukumar Fagge a jihar Kano sun nuna bacin ransu bisa wasu kalamai da shugaban APC Abdullahi Abbas ya faɗa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya nemi afuwar mazaunan Fage bayan kalamansa da suka haifar da cece-kuce da harzuka wasu mutane a yankin. An rawaito cewa kalaman Abdullahi Abbas sun nuna har sun harzuka wasu daga cikin shugabannin al'umma na Fage, kuma har sun kai kara gaban kotu. A cikin wani sautin murya da lauyan mazaunan Fage Barista Abba Hikima Fage ya wallafa a shafinsa na Facebook, Abdullahi Abbas ya ce an yi kuskuren fahimtar maganarsa. Ina da malamai na addini da siyasa, abokai na kud da kud da amintattu a karamar hukumar Fagge, kuma babu abin da zai sa in ci mutuncin mutanen Fage. Ina neman afuwar ku, cewar Abdullahi Abbas. Leadership ta rawaito cewa neman afuwar ya zo ne bayan mutane 10 daga Fage suka shigar da korafi a kotun majistare, suna zargin shugaban jam'iyyar APC da yin kalamai masu tayar da fitina da ɓata sunan al'umman yankin. Masu karan sun hada da Dr. Nuruddin Abubakar, Sheikh Abubakar Ya'u, Alhaji Sani Salisu, Alhaji Mustapha Rabi'u, Sheikh Lawal Isa, Ubaidullah Ibrahim da Malam Awwal Sabi'u. Sauran su ne Nafi'u Sha'ibu Hikima, Malama Aisha Ibrahim da Malam Ali Muhammad, kuma sun shigar da karan ne a madadin kansu da sauran mutanen Fage masu zon zaman lafiya. A cikin buƙatar da suka gabatar a gaban kotu, sun roki kotu ta bayar da umarnin kama Abdullahi Abbas tare da umurtar kwamishinan 'yan sanda da bincike shi. Sun kafa hujja da sashi na 107 da 126 sakin layi na A na dokar gudanar da hukunce-hukuncen laifuka ta jihar Kano ta 2019. Tuhume-tuhume da masu karan suka shigar kan shugaban APC sun hada da cin mutunci da ganga, saka kiyayya tsakanin al'umma, bata suna da tunzura jama'a. Tun farko an ji Abdullahi Abbas cikin wani taron siyasa yana cewa duk wani mara amfani za a danganta shi da Fage, tare da wasu karin kalamai da aka ɗauka a matsayin masu tada hankali da raina kotu. Duk da cewa shugaban APC din ya dage cewa an fassara maganarsa ba daidai ba, al'umman Fage sun ce kalaman sun yi tauri kuma suna iya hassada rabuwar kai cikin jama'a. Ana sa ran kotu za ta yanke hukunci kan bukatun nan da kwanaki masu zuwa, amma Abdullahi Abbas ya fito ya ba da haƙuri. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.